Allahu Akbar, abin sha'awa, abin daɗi. Nan fa masu sauraro, dandazon al'umma kenan, irin yadda suke nuna wa shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ƙauna, duk da dai shigowar dare yayi yayin da ya taso daga can garin na Tawa bayan ziyarar da ya kai da kuma jin koke-koken al'umma, shine da ya sake shigowa garin Agadas domin ya ƙara jin koke-koken al'umma da kuma wasu alƙawura. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama domin muna da bidiyoyi daki-daki, dalla-dalla da kuma tarin hotunoni na yawancin ziyarorin da Abdurrahman Tchiani ya kai na garuruwa daban-daban, da inda ya taso daga Tawa da ƙauyukan da ya tsatsaya a hanya, da yadda dubbannin al'umma suke ci gaba da nuna masa ƙauna. Wayo Allah, wallahi wasu mutanen ma kuka suke yi saboda sun ga Abdurrahman Tchiani ido da ido. Wasu su kuka suke yi, mata na kuka, maza na kuka. Allahu Akbar, saboda sun ga adalin shugaba, farin cikin su, wanda ya zo domin su, wanda ya juyin mulki saboda muradun 'yan ƙasa, wanda ya juyin mulki saboda ya taimaki 'yan ƙasa. Amma fa duk da haka muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda ƙasar ta Faransa ta jawo shin wannan ziyara da Abdurrahman Tchiani ya kai, musamman ma irin yadda ta ga dubbannin al'umma sun yi dandazo, kwansu da kwarkwatansu sun nuna farin ciki da kuma jinjina ga Abdurrahman Tchiani. Su a nasu tunanin ai tun da juyin mulki ya yi ba su taɓa tunanin cewa irin haka za su gani ba, tunda su suna ga ba zaɓen su aka yi ba, juyin mulki, suna tunanin ai idan ya kai irin waɗannan ziyarori talakawa za su ringa masa jifa da kuma ihun ba sa yi. Shi yasa masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon yadda za mu sako muku bidiyoyi da kuma hotunoni game da kuma jin yadda 'yan ƙasa, musamman ma 'yan Agadas da 'yan Tawa, suka babbayyana irin nasu ra'ayoyin da kuma jin daɗi, musamman akan wannan ziyara da shugaban ƙasa wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya kai musu, inda yara da manya, tsoffi da kwarkwatansu da talakawansu da masu kuɗinsu da sarakunan gargajiya da masu madafun iko da suka fito suke jinjina ga adalin shugaban ƙasa wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da kuma irin alƙawura da Abdurrahman Tchiani ya yi wa 'yan ƙasa. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku tayi liking na wannan bidiyo domin ya tafi viral a kafafen sada zumunta, domin makiya su ga irin yadda 'yan Nijar suke ci gaba da ƙaunar shugabansu. Sannan kuma muke so da ku ci gaba da mana sharing na wa'innan bidiyoyin da muke ɗauke da su da kuma wasu hotuna da irin jawaban shugaban ƙasa da kuma jawaban 'yan ƙasa da suka nuna farin cikin su ga shugaban ƙasa wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, domin 'yan uwa da dabbannin al'umma su gani da kuma ƙara taya Abdurrahman Tchiani da addu'o'i. Sannan kuma masu sauraro, daga ƙarshen wannan bidiyo muna da irin namu tambayoyi a gare ku. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun waɗannan bidiyoyi game da hotunoni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan ziyarori da shugaban ƙasa wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya kai. Ga dai cikakkun bidiyoyin.
Yau Talata 11 ga watan Nuwamba miladiya 2025, da sanyin safiya ne muka hito garin Tawa muka yi tsinke zuwa Agadez. Akan hanyar mu duk inda muka biyo al'umma na hitowa kwansu da kwarkwata su yi dandazo akan hanya domin yi ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani lale marhabin. A nan muna a garin Abalak, Abalak mai kumundan. A nan ne al'umma suka hito kamar yadda kuke ganin su, sun hito da fifi, ba komi suke jira ba su ga shugaban ƙasa da idonsu, ainin da ainin, ido da ido, kuma su jaddada masa goyon bayansu da kuma murnarsu da farin cikinsu game da wannan ziyara da ya kawo musu. Ga dai irin yadda suka tarbe shi. Bugu da ƙari, a nan Abalak mun yi hira da waɗansu 'yan asalin yankin don jin ra'ayinsu akan wannan ziyara da shugaban ƙasa ya ƙaddamar domin haɗuwa da al'ummar Nijar da kuma tattaunawa da su da sanin yadda za a tsara Wannan sabuwar tahiya ta ƙasar mu Nijar da ake kira refondation a turance, saboda gina Nijar akan sabon tafarki.
Mai martaba Abdurrahman Tchiani shi kula da ɓangare uku. Na farko an samun karatu kenan, ya kula da lakwalai da mushanni da a gyara su, duk da su ne abin ga sullam alwaso. Na biyu shi kula da soja, suna abin matashi na farko inda an kula da security da menene shi ne yake abin karin kasa. Na biyu kuma shi kula da lahiyar jiki, santé kenan. Abu uku nan in ba a kula da su babu kasa. Su ne abun ga suka karin kasa, su ne kasa ta ci gaba.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah ran da shugaban kasa ya zo gare mu. Allah ya maida shi lahiya, ya kai shi lahiya, ya maida shi lahiya. Mun ji farin ciki da ya zo shi Abalak ya wuce Agadez. Allah ya maida shi lahiya, ya maida shi lahiya, ya kai shi lahiya, ya maida shi lahiya. Mun ji farin ciki ƙwarai, ƙwarai da gaske. Saboda mun samu incin kanmu, incin kanmu na Nijar, mun samu kanmu. Yanzu mun samu incin.
Ina gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana, da ya gwada mana ganin mai martaba shugaba Abdurrahman Tchiani a garinmu Abalak. Muna da wannan, muna fatan Allah ya gama taro lahiya, ya ba shi lahiya, ya kare shi, ya kara mashi kishin kasa, ya kara mana kuma soyayyan shugabanmu, shugaban Muhammadu Abdurrahman Tchiani, ya kare shi, ya kare maka samma. Muna musu nasiha kuma shi tsoron Allah, shi kula da al'umma, shi gyara musu rayuwarsu.
Daga nasa ɓangare, babban mashawarcin nan a fadar shugaban ƙasa cewa da Ali na Tchiani, shi ma ya yi amfani da wannan damar domin yin wannan tsokaci.
Tchiani ga arewa cikin Abalak. Mu gwada ma duniya da Tchiani mutane so ne na suka. Kuma wanga taro da gani babu wanda an ka ba dala, soyayya ta ta Tchiani. Da haka maƙiya irin su Madar Dalili, ku yi hankuri da masu rubuce-rubuce na ƙarya kan Tchiani. Tchiani talaka ka so ne. Ku yi hankuri 'yan adawa, talaka. Na Abalak ce, talaka ka san Tchiani.
Sunana Musa Hamidrisa, membre na CEPAS Niger. Yau vraiment muna jin daɗi ƙwarai da muka sa vraiment ba ma sata ma habu ma shugaban Tchiani yana biyowa ma hanyar gaba. Puisque kullum ana ce muna mu hanyar mu nan wajen Azawak ba hanya ba ce. To duk da haka nan akwai difficulté da yawa wanda na san shi da kanshi shugaban kasa ya gane su bisa hanyar nan. Kenan mu jin daɗin mu da shi da kanshi yau ya biyo wannan hanya ya ga menene a matsalolin mu na nan wajajen ga a tsakanin Abalak da Agadez, a tsakanin Abalak da Tawa. Kenan vraiment muna jin daɗin zakkuwa wannan ta Tchiani, kuma muna tarban shi 100 bisa 100.
To kamar yadda kuka gani, wannan ita ce hanya mai hita daga Tawa ta zo Abalak, ta wuce har zuwa Agadez, har ma a wuce zuwa Arlit. Hanyar ba ta da kyau ko kaɗan. Ta lalace kwata-kwata. Amma a duk shekarun nan na siyasa, 'yan siyasa sun zura ido suna kallon wannan hanya a haka. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani yana da ikon ya ɗau jirgi ya yi wannan tahiya, amma ya ce a'a, bari ya biyo wannan hanya domin shi ma ya ɗana ya ji irin wahalhalun da talakawa 'yan Nijar suke sha akan wannan hanya. Shi yasa shi ma ya zo ta ƙasa a cikin mota don ganewa ido, saboda gani ya kori ji, domin sanin matakin da ya kamata a ɗauka a kai. Haka dai muke tahe har muka shigo garin Agadez. Wannan tururuwar jama'a a garin Agadez ne kuke ganinta. Muna nan a fili na dandalin jamhuriya, Tribune Officielle a turance, inda al'ummar Agadez, maza da mata, babba da yaro, babu mai kama hannun wani, sun yi dandazo a wannan hili domin lale marhabin ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani da ya fito domin zagayawa a ko'ina a cikin ƙasa saboda ganawa da al'ummar ƙasa da kuma yi musu godiya bisa ga goyon bayan da suka bashi a cikin wannan sabuwar tahiya ta gina ƙasar mu Nijar akan sabon tafarki na refondation. Al'ummar Agadez sun ba da kyakkyawan misali kamar yadda kuke gani wannan ƙasaitaccen tarbe da aka yi wa shugaban ƙasa. A Aka ce yara manyan gobe, kuma mai dukushi shi yake da doki, idan ya adana shi watan wataran zai hau abu ne. Shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani yake ƙoƙarin tarbiyyantar da yaran Nijar akan son ƙasa, kishin ƙasa da kuma tsayawa tsayin daka domin kare haƙƙin ƙasa. Waɗannan yara ƙanana da suka fito daga makaranta sun zo domin tarban shugaban ƙasa a cikin farin ciki.
Mun zo ne tarban Cani, muna murna da tahowar Cani.
Tun jiya take ta hana ni kwana sai na kasa ta ga Cani. To yanzu gashi da cikin yara ko ka gani abin har ya kai yana lokacin ga wuya. Wallahi.
Abdurrahman Tchiani. Mun ji daɗi, mun shi ma ni ban ma taɓa ganin shi ba. Yanzu murna ne daga lakwal muka wuto, ina so in zo in gan shi. Na ji daɗi da zuwan shi.
Mun yi farin ciki da zawar shugaban ƙasar mu Nijar nan garin Agadas. Mun zo tarban shi, muna murna, muna alfahari da zawar shi. Allah ya so da shi lafiya. Allah ya tsare, Allah ya kare.
Mu za mu ce mun ji daɗi zuwan shugaban ƙasa Janar Tchiani nan garin Agadas. Kuma mu muna su ma mu gan shi ido da ido, saboda mu ga tele muke ganin shi. Kenan yanzu muka gan shi, mu kawai burin mu ya cika. Saboda mu muna san shi. Tunda sai muke nan tsaye, ba mu ci mu sha ba, kawai dan mu ga shugaban mu. Kuma muna mishi addu'a Allah ta shi.
Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, shin ya kuka ji da muka sako muku wannan bidiyo? Shin me kuka ji a ranku akan irin wannan ziyarori da shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya fara ɗaukowa, inda yake gudanar da ziyarori domin karɓan koke-koken al'umma? Sannan kuma masu sauraro, kun dai ji irin yadda dubannin al'umma ke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin. Masu sauraro da kuma masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duk da mun san bakwa wannan gurare da Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara, mun san kuma akwai abubuwa a cikin zukatanku. Dan Allah zare mu so da mu ji shin menene naku ra'ayoyin, shin wani irin daɗi kuka ji, shin wani irin yanayi kuka shiga da kuka ga Abdurrahman Tchiani yana kai waɗannan ziyarori, sannan kuma wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da ku ba Abdurrahman Tchiani? Duk dai mun bar sashenmu na comment a buɗe, za dai mu so mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment akan wannan ziyarori, wanda daga Tawa ya tsallako zuwa yankin ƙasar ta Agadas da dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika dai kun ji irin alƙawarwa da Abdurrahman Tchiani ya yi, inda ya bayyana kan cewa za a gina musu makarantu da kuma asibitoci da kuma hanyoyi domin ƙara inganta rayuwar al'umma, tare kuma da ƙara kira ga babban murya ga ɗaukacin jami'an tsaron ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ci gaba da sanya idanu musamman ma kan iyakokin ƙasa da kuma cikin gida domin kare rayukan al'umma. A dai ziyarar da Abdurrahman Tchiani ya kai Agadas, wato da yammacin ranar Talata 11 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2025, inda da ya samu rakiyan wasu manya-manyan ministoci, inda kuma dubbannin al'umma ne dai suka fito suka cika tituna suna masa maraba lale, banda kyaututtuka da sarakunan gargajiya suka basa da kuma daukacin al'ummar gari, inda daukacin al'ummar gari suka bayyana farin cikin su da kuma jin daɗin su akan wannan ziyara da shugaban ƙasa kuma kazalika shugaban mulkin ceton ƙasa wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya kai. Asalin musabbabin dalilan waɗannan ziyarori shine domin ya je ya gane wa idansa irin halin da al'ummarsa ke ciki da kuma karɓan koke-koken al'umma. Shi yasa dai Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa da kansa zai je ya karɓa koke-koken al'umma, kuma gashi ya aiwatar da hakan, wanda za mu ce kusan shine shugaba na farko a Afirka da yake iya zuwa kai ziyara yana karɓan koke-koken al'umma da kansa. Sai dai kuma wannan al'amari fa ya yi gagarumin matuƙar taruwa wasu munafukai da kuma ƙasar ta Faransa hankali, musamman ma da suka kalla wannan bidiyon tubannin al'umma da suka yi dandazo suna nuna soyayya da ƙauna ga shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Su fa a nasu tunanin ai tunda ba zaɓen su aka yi ba, to talakawan garin ai ba sa ƙaunar sa, tunda kwatan mulki yayi da ƙarfin tuwo, to suna ganin cewa ai ba ƙaunar sa ake yi ba, domin su sun ɗauka ma in ya zo jifarsa za a yi saboda a nuna masa ba a yi. Sai kuma suka ga saɓanin haka yayin da suka ga dubbannin al'umma suka yi dandazo suka fito suna masa mara balale, banda a daidaita sahu, banda mashina, banda tarin motoci, iya al'umma ma kawai da ƙyar mutum yake iya samun dama ya wuce da kafarsa, banda ma fa ababen hawa, kawai wannan zallan mutane ne da suka fito suka yi dandazo suna nuna wa shugaban ƙasar ƙauna. Tabbas wannan shugaban ƙasa ya zama dole mu jinjina masa. Sannan kuma masu sauraro, kada mu manta da taya Abdurrahman Tchiani da addu'a, don fa tabbas wannan ziyara da Abdurrahman Tchiani ya kai abun fa kwata-kwata bai yi ma makiya daɗi ba, kai ba ma fa iya ƙasar ta Faransa da kuma Turawa masu jajayen kunnuwa ba, hatta a cikin ƙasar ta Nijar Akwai waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Abdurrahman Tchiani, kuma akwai waɗanda ba su ji daɗin irin wannan tarba da aka yi Abdurrahman Tchiani ba. Su ba nasu tunanin jifarsa za a yi, sai suka ga ana ta ɗaga tutocin ƙasar Nijar, ana ta murna kawai, ana kiran suna Abdurrahman Tchiani. Wasu mata na kuka, mazaje na kuka saboda sun ga shugaban ƙasa. Allahu akbar! Kuka suke yi saboda sun ga Abdurrahman Tchiani ido da ido, suna kuka suna jinjina, wanda hakan ya ƙara sanyaya wa Abdurrahman Tchiani gami da kuma ƙara ƙarfafa masa tare kuma da ƙara ba shi ƙwarin gwiwa akan cewa eh, tabbas 'yan ƙasa za su iya mutuwa a kansa, kamar yadda shi ma dama tun farko ya sa a ransa zai iya mutuwa saboda ƙasarsa. Abdurrahman Tchiani ya ƙara tabbatar da irin ƙaunar da ake masa, sannan kuma ya ƙara jin koke-koke da kuma halin da al'ummar ƙasar tasa ta jamhuriyar Nijar suke ciki, wanda hakan ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa da kuma damar da zai ci gaba da gudanar da ayyuka. Akwai alƙarura da dama daban-daban da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi akan waɗannan ziyarori, wanda ya taso aƙalla kusan sati kenan a cikin satin nan, inda ya faro ziyarori daga garuruwa da kuma ƙauyuka da dama, wanda daga wannan gari zuwa wancan garin sai ya tsaya a ƙauyuka sun gaggaisa. Haka ne taso daga Tawa ma sai da ya tsaya a ƙauyuka kafin nan ya garzaya zuwa Agadas domin kawai ya gana da mutanensa masu ƙaunarsa. Ya musu alƙawarin tabbatar da abubuwa da dama, musamman ma asibitoci da ruwa da makarantu da kuma tituna, tare kuma da ƙara jan hankulan sojoji da ƙara ƙarfafawa sojoji ƙwarin gwiwa akan cewa su ci gaba da tsayawa tsayin daka domin ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa. Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa sojoji a shirye suke domin su ba da rayukansu domin kare ƙasa. Don haka yana kira ga 'yan ƙasa su ma da su ci gaba da ba sojoji haɗin kai, domin sai da 'yan ƙasa za a iya gyara ƙasa, kuma sannan da 'yan ƙasa ake cin ƙasa da yaƙi. Matuƙar idan 'yan ƙasa ba su zama masu magana ɗaya ba, to fa tabbas in aka ci gaba da samun rarrabon kawuna, makiya za su dinga samun dama suna amfani da wannan ɓangare. Shi yasa da Abdurrahman Tchiani ke ƙara kira ga 'yan ƙasa da su ci gaba da bawa sojoji haɗin gwiwa, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a gudu tare a tsira tare, domin ƙasa da kuma 'yan ƙasa su ji daɗi. Abdurrahman Tchiani ya ƙara gaya wa 'yan ƙasa cewa su ci gaba da kwantar da hankalinsu domin komai zai daidaita. A yanzu irin wannan tafiyar hawainiya da ake yi sakamakon matsin lamba da kuma munafukai da suka sako ƙasar ta Nijar a gaba, kuma duk da haka dai alhamdulillah Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin 'yan ƙasa ba su yi kuka da irin halin da suke ciki ba. Amma da za mu ce mu 'yan jaridu da za mu buɗe muku irin halin da ƙasar Nijar da kuma makiya suka sako ƙasar Nijar a gaba, wallahi sai kullum sai kun yi sallah kuna nafulfulu da kuma yin azumi da kuma addu'o'i ga gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani saboda irin halin kunci da suka sako Nijar a gaba. To amma saboda jajircewa da kuma ƙwarewa tare kuma da gwamnatin CNSP, sun zo ne ba wai don su tara kuɗi ba, sun zo ne kawai don ceton ƙasa. Shi yasa 'yan ƙasa ba za su san irin asalin halin da ƙasa ke ciki ba, da irin yadda masu jajayen kunnuwa da munafukai da kuma yadda ake haɗa baki da wasu ƙasashe da suke makwabtaka da Nijar domin cin duniyar Nijar da kuma haifar da tashin tashina a cikin ƙasar. Wallahi idan muka gaya muku, kun ga ƙasar Benin, in muka ce za mu gaya muku me ke faruwa a ƙasar Benin, sai kun ji kun tsana ƙasar ta Benin. Shi yasa ku ga Abdurrahman Tchiani a irin bayanan da ya a baya ya bayyana kan cewa har yanzu ba za su taɓa buɗe bodar ƙasarsu da Benin ba, domin har yanzu Benin tana kan bakanta gurin haɗa baki da ƙasar ta Faransa gurin ci gaba da ƙulla mata ƙulla-ƙulla, domin sojojin Faransa da aka kora a Nijar ba fa Faransa suka koma ba, an ba su wani guri ne, wani daji a yankin ƙasar ta Benin, wanda kuma gurin yana dab da Nijar, inda a nan ne fa aka ba su masauki, suka kafa sansanin su a nan, suna ci gaba da kulla-kulla da kullawa Nijar duk wasu makirce-makircen da ake kullawa. To ina kuma an buɗe boda an ce an ba da dama a dinga shigowa. Shi yasa Abdurrahman Tchiani ya ce sam ba za su taɓa buɗe bodar ƙasar tasu da Benin a yanzu ba. Don haka duk waɗanda suke ganin an tauye musu haƙƙi saboda rufe bodar da aka yi na Benin da Nijar, to Abdurrahman Tchiani ya ce a gaya musu su yi haƙuri. An rufe ne ba wa duk an musguna musu ba, an rufe ne domin a daidaita rayuwar ƙasa, an rufe ne domin muradun 'yan ƙasa, an rufe ne domin ƙasa ta ci gaba. Domin idan aka saki aka ce za a yi gangancin buɗewa, ko karan kanku wanda kuke tunanin cewa kamar an rufe bodar ne domin ana cin zarafin ku, to ku karan kanku sai ku shiga cikin wani mawuyacin hali. Domin Benin da Faransa ba fata ku take yi ba, so take ya za ta ga ta dagula al'amuran ƙasar Nijar. Kuma fa Faransa fa tana hakan ne fa ba fa wurin saboda ta tsani Abdurrahman Tchiani ba, a'a. Kuma tana hakan ne ba fa saboda tana ƙaunar al'ummar Nijar ba, a'a. Kuma tana hakan ne fa ba wajen tana ƙaunar demokaradiyya a Nijar ba, a'a.
Shin masu sauraro, ana ku tunanin me yasa Faransa take duk irin waɗannan abubuwa a ƙasar ta Nijar? Shin tunaninku demokaradiyya Faransa take so a Nijar? Shin tunaninku Faransa al'ummar Nijar take ƙauna? Shin tunaninku Faransa Abdurrahman Tchiani ta tsana? Mun dai san kun san amsoshin wannan tambayoyi namu. Amma kafin mu gaya muku, muna so mu ji daga bakin ku a sashenmu na comment domin mu tabbatar da cewa ba fa da iya magana 'yan jaridu kuke amfani ba. Shin kuma kuna bincike? Saboda wasu lokutan mutane da dama sai abin da 'yan jarida suka faɗa suke tunani a kai. Muna so ne mu ji daga gare ku, shin abubuwan da kuke tunani, duk da duk wanda ya kai shekara 20 ko 30 ko 40 ya san wace ce ƙasar ta Faransa, ya san me take aiwatarwa Nijar. Duk kowa ya sani, ya san menene burinsu da kuma kudurorukansu da duk turawan ƙasashen yamman nan. Kai ba ma iyakan Nijar ba, gaba ɗaya ƙasashen yammacin Afirka kowa ya riga ya san menene burin da ya sa ƙasashen Turawa suke nacewa dole sai sun shigo cikin ƙasashen Afirka. Shin su can ƙasashen nasu ba su da filayen da za su iya su je su yi gini su samu gurin zama ne? Ko kuma a'a ba su da abincin da za su ci ne? Ko kuma a'a ba su da wuta ne? Kuna ganin ƙasashen su sun fi na Afirka ci gaba, da amma me yasa suke dole dole sai sun ƙara da ƙasashen Afirka? Shin ana ku tunanin me yasa suke haka? Ba za ku ji daga bakin mu ba, daga bakin ku muke son mu ji. Idan ma ba ku sani ba, ku je ku bincika, ku je ku tambaya, bincike ya kamata ku dinga yi. Musamman ma waɗanda suke ganin cewa haɗa kai da Turawa abu ne mai amfani a ƙasa, to ku je ku bincika, ku je ku binciki asalin tarihi ma tun da can. Ku je ku bincika shin mai Turawa suka tsinana wa Afirka. Ku je ku bincika wani irin shugabanni ne Turawa ba su kashe wa 'yan Afirka ba. Masu sauraro, don Allah ku je ku bincika. Sannan waɗanda kuma suka sani su bayyana mana irin nasu ra'ayoyin a sashenmu na comment. Sannan ku da ba ku sani ba, ku sanya idanu a sashenmu na comment, ku ji irin ansoshin da al'umma za su ringa bayarwa. Sai kuma ku karu, ko kuma kan zai ƙara muku damar da kuma za ku je ku gudanar da irin naku.